Jerin abubuwan da littafin Tibbun Nabawi ya ƙunsa, wato likitancin Annabi a cikin harshen Hausa. Za ku saurari wannan ne daga bakin ɗan uwanku Dr. Raj Abubakar, MD kuma CEO na cibiyar bincike kan magungunan musulunci da ma na gargajiya, wato Darul Thaqafa Herbs Global Services Limited. Ga fassarar take-taken da ke cikin littafin Tibbun Nabawi domin sauƙaƙa fahimtar abin da kowane fasali ya ƙunsa. Na ɗaya, gabatarwar marubuci, wato Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shine mawallafin littafin, babban malami ne a cikin maluman musulunci. Na biyu, magungunan annabci, Tibbun Nabawi, irin hanyoyin jinya da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Na uku, nau'o'in cututtuka. An bayyana cewa cututtuka iri biyu ne. Na huɗu, hanyoyin kariya da shawarin Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen magani da gujewa kamuwa da cuta. Na biyar, dangantakar magani da dalilan samuwar cuta. Na shida, hana cikawa da yawan cin abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi gargaɗi kan cika ciki. Na bakwai, wajabcin kiyaye tsari a abinci da sha. Na takwas, magani da kayan halitta, wato natural medicines. Na tara, maganin zazzaɓi, ciwo mai zafi. Na 10, maganin kumburin ciki, constipation. Wataran insha Allah za mu kawo sauran, amma za mu fara ɗauko waɗannan darussa ɗaya bayan ɗaya har zuwa kan na 10 kafin mu ci gaba da sauran insha Allahu ta'ala. Kada ku manta, wannan yana zuwa muku ne kai tsaye daga cibiyar bincike kan magungunan musulunci da na gargajiya, wato Dar Thaqafa.